Kila ka san fim ɗin The Message na tarihin rayuwar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. To amma ko ka san an yi rikici, rikicin da ya kai har sai da aka rasa rayuka, wai duk akan me? Akan fitar da wannan fim. Duniyar Fikira. Fim ɗin The Message na shekarar 1976 ya fuskanci cece kuce saboda haramci da musulunci yayi akan siffanta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Ko da yake an yi fim ɗin ne tare da kauce ma hakan ta hanyar rashin nuna Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, ma'ana dai wani bai taka rawa a fim ɗin a matsayin shi ba. Bugu da ƙari, tun da farko wasu malaman addinin musulunci masu ra'ayin riƙau da kuma masana sun nuna adawa ga fim ɗin, har ta kai ga tsinuwa da kuma kafirta daraktan da ya shirya wannan fim da duk wani musulmi da ya taka rawa a cikin fim ɗin. Duk da cewa daraktan, wato Mustapha Akkad, musulmi ne mai kishin addini wanda ya nufin sanya fim ɗin a matsayin wata gada ta mutuntawa tsakanin musulunci da ƙasashen yamma. Suka daga malamai. Duk da wannan taka tsantsan da aka yi, fim ɗin ya sha suka daga manyan malamai, musamman masu ra'ayin riƙau da kuma masana, waɗanda suke ganin har yanzu fim ɗin yana ɓata sunan addini ko kuma cin mutuncin musulunci. Garkuwa da mutane a Amurka. A lokacin da aka shirya fara haska fim ɗin a ƙasar Amurka, wata ƙungiya ta Hanafiya ta musulmin ƙasar ta yi garkuwa da mutane a birnin Washington DC. Bukatunsu sun haɗa da hana nuna fim ɗin bisa kuskuren cewa jarumin da ya fito a fim ɗin, wato Anthony Quinn, wanda ya fito a matsayin Sayyidina Hamza, ya fito ne a matsayin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam da kansa. Garkuwar ta tsawon sa'o'i 39 ta yi sanadin mutuwar wani ɗan jarida da kuma ɗan sanda. Kuma duk da cewa an dakatar da nuna fim ɗin, amma hakan ya jawo mummunan tasiri akan rashin cinikin fim ɗin a ƙasar Amurka. Haramtawa. An haramta nuna fim ɗin a wasu ƙasashen Larabawa da suka hada da Masar, Kuwait da Saudi Arabia. Dukkansu sun haramta nuna fim ɗin a ƙasashen su saboda bambancin ra'ayi na addini da kuma al'adu. Canza sunan fim ɗin. An canza sunan fim ɗin daga Muhammad Messenger of God zuwa The Messenger jim kaɗan kafin ƙaddamar da fim ɗin a London don kaucewa jayayya da kuma barazana. Nufin daraktan na samar da wannan fim shine, daraktan fim ɗin Bamurke ne ɗan asalin ƙasar Syria, wato Mustapha Akkad, ya shirya fim ɗin The Messenger da nufin samar da fahimta tsakanin ƙasashen yamma da musulunci ta hanyar ba da labarin jarumtaka da kuma sadaukarwar musulunci. Gudunmuwar Muammar Gaddafi. Gwamnatin Muammar Gaddafi ta ba da tallafin kuɗi ga fim ɗin The Messenger a shekarar 1976. Fim ɗin wanda ke nuna farkon bullar musulunci da farkon tarihin musulunci a Makka da Madina. Aikin samar da fim ɗin ya tsaya cak sakamakon rashin kuɗi, amma Gaddafi ya bayar da kuɗaɗe ga fim ɗin, kuma hakan ne ya ba da damar kammala aikin. Wannan dai shine. Muna fatan Allah ya ƙara haɗe kawunan mu ya kuma ba mu zaman lafiya a ƙasashen mu. Wannan Duniyar Fikira ce. Fatan za ku yi follow, ku yi liking. Mu haɗa bidiyo na gaba.